Gamayyar wasu ƙungiyoyi a ƙasashen Afirka sun tsara yin gangamin ganin Tchiani ya saki Bazoum da mai ɗakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu domin jin cikakken bayani akan yadda wasu ƙungiyoyi a ƙasashen Afirka suka yi gamayya suka shirya domin yin gangamin ganin Tchiani ya saki tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da mai ɗakinsa Bazoum Mohamed, kamar yadda tashar DW ta rawaito. Kamin mu saka muku labarin da muke tafe da shi, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Vanguard Afirka sun ƙaddamar da gangami na neman Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar na mulkin soji, ya saki hamɓararren shugaban ƙasar da mai ɗakinsa Mohamed Bazoum. Shin ya kuke ganin wannan al'amari? Muna roƙon ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo.
Assalamu alaikum al'ummar Nijar ciki da waje, muna yi muku fatan alkhairi, musamman matasanmu na Nijar da ke ƙasashen waje. Allah ya ba ku abin da ku je nema, Allah ya tsare ku da tsarewar shi inda kuke, Allah ya maido ku cikin iyalanku lafiya. Kuna tare da naku Abba Khalid. Alhamdulillah, a yau ƙasanmu, hukumominmu na CNSP tare da goyon bayan talaka Nijar sun yi taro na bikin murna na ƙasarmu ta fice daga ƙungiyar CEDEAO ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaba adali, maceton ƙasa, wanda ya zo ya ceci talakan Nijar, wanda ya ɗaukaka darajar ɗan Nijar a duk duniya, mai daraja General Abdurrahman Tchiani da shi da makaraban shi na CNSP. Allah ya tsare mana su, Allah ya kiyaye mana su. Sun yi taro lafiya, an watse lafiya. A nan jan hankali na ga matasan Nijar da ke ƙasashen waje, musamman waɗanda wasu tsiraru maƙiya ƙasarmu da suke hure musu kunne, wanda a baya suka samu mulki, wanda ba su damu da talakan Nijar ba, ba su damu da mu talaka mu zama wani abu ba, wanda yau duniya ta shaida ba su ma kishin ƙasar Nijar, suka gudu suka bar ƙasar, suna hure kunnen wasu matasanmu cewa ka ku yarda, ai koro ku za a yi daga ƙasashen waje, za a koro matasan Nijar da ke ƙasashen waje, ko za a sa su tilas su riƙa biyan kuɗin séjour na ƙasar da suke. To miye matsala a nan? Ai babu wani ɗan Nijar da zai yi baƙin cikin ya biya kuɗin séjour, ya biya kuɗin ka'ida a ƙasar da yake. Ina kiran matasan Nijar, duk wanda bai da takarda ya biya kuɗin mota ka dawo gida, ka yi takardunka kan ka'ida, ka yi fasfokinka in kana so ka koma a ƙasar a mutunta ka da ƙimarka da takardunka, yahi da ka zamna kara zube. Yau matasanmu da dama suna nan ƙasashe bircik babu takardu. Kenan wannan ma kishin ƙasa ne, mutum ya yi takarda ya girmama ƙasar da yake. A yau za ku gani ƙasashen duniya babu ƙasar da za ka ta yi baka da takarda. Saboda haka ina jan hankalin matasan Nijar, ko yau wallahi kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Bari in gaya muku abu guda, ko girmamawa ma, daraja ma ta ɗan Nijar, yau martaba a ganka a ce yau ɗan Nijar ne, ƙasar ku ce ta yi kaza, ta yi kaza, ta samu incin kanta na gaskiya, to wannan abin alfahari ne ga ɗan Nijar na gaske. Saboda haka ba mu da abin da za mu ce ma wa'innan hukumomi sai godiya, sai Allah san barka, sai Allah ya kiyaye mana su, sai Allah ya tsare mana Abdulrahman Tchiani da tsarewar shi da shi da makaraban shi.